Turƙashi yadda wata kotu a Kano ta umarci gwamnatin jihar Kano da ta biya diyya na rushe-rushen da ta yi, musamman ma rushe-rushen da aka yi a filin Idi inda aka rushe shaguna da dama, wanda kuma aka ƙiyasta an yi asarar ta biliyoyin kuɗaɗe. Yanzu haka dai za a iya cewa sakamakon wancan rusau da Abba Kabir Yusuf ya yi, kotun ta tabbatar da cewa Abba Kabir dole a biya biyar naira biliyan 30 ga mutanen da aka ruguza wajaje da kasuwa da kuma dukiyarsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyon a wannan tasha ta mai albarka, inda muke kawo muku sharhi dangane da abin da ya faru tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. A wannan sati za a iya cewa wasu abubuwa na ci gaba da faruwa bayan hukuncin kotu da ta ayyana da Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamna, take ƙoƙarin wato karɓe wato wannan gwamnati hannun Abba, da hujjojin da ake ganin cewa wato an yi aron gizon ƙuri'a da kuma soke wasu daga cikin ƙuri'un Abba Kabir Yusuf. Sai dai kuma ya zuwa yanzu wani ƙalubalen na sake ɓullowa a jihar Kano, inda kotu kuma ta sake tabbatar da cewa gwamnatin ta jihar Kano dole ne ta biya tara ko kuma a ce diyya ga mutanen da ta rusawa shagunan da suka fito daga filin Idi da dai sauran wasu wurare wanda ake ganin cewa an yi wancan rusau ba bisa ƙa'ida ba. Tun dai lokacin da Abba Kabir Yusuf ɗin ya hau mulki da sati ɗaya ne ya fara rushe-rushen, wanda kuma ita gwamnatin ta Kano ta tabbatar da cewa tana rushe waɗancan wurare ne wanda aka gina ba bisa ƙa'ida ba, kuma ake zargin tsohuwar gwamnati ta sayarwa wasu da kusantanta, wato wasu makusanta na kusa da ita, kuma ta rarraba su tamkar gado. Wannan shine babbar hujjar da gwamnatin ta jihar Kano ta kafa wajen rushe waɗancan wurare da kuma cewa an yi ginin ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai a yanzu haka kuma kotu na cajin Gwamna Abba Kabir Yusuf, inda take zargin cewa ya yi wancan rusau ne ba bisa ƙa'ida ba, don haka za a biya masu waɗannan shaguna sama da naira biliyan 30 wanda ake ganin cewa zai zama kuɗin diyyar wato rushe masu wurare. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku kan wannan matsaya da kuma hukunci da kotu ta yanke. Za mu kawo maku cikakken rahoto dangane da wannan lamari na kotun Kano.